A 'yan kwanakin nan ne Hukumar Hisba ta Jihar Kano ta ƙaddamar da wani samame na haɗin gwiwa a wasu hotel da ke cikin birnin jihar, inda ta kama wasu 'yan mata da maza kimanin 190 bisa zarginsu da aikata lalata. Abubuwan da ya kamata ku sani game da Hisba a Kano. Samar da jami'an Hisba da ke bisa tsarin addinin Musulunci na daga cikin ƙoƙarin gwamnati na aiwatar da shari'ar Musulunci da kuma yunƙurin daƙile matsalar rashin tsaro da ke ci gaba da ƙaruwa a tsakanin matasa. A tsarin dokokin da Hisba ke tafiya a kai, duk wanda aka samu da laifin karuwanci tana da hukuncin zaman gidan yari na shekara 1 ko tarar ₦10,000 ko kuma duka biyun. Hukumar Hisba tana da ikon daƙilewa ko bayar da rahoton duk wanda aka samu ko shan miyagun ƙwayoyi da safarar duk wani nau'in kayan maye da aka haramta a jihar Kano. Duk wanda aka samu da laifin karuwanci da luwaɗi zai fuskanci hukuncin ɗaurin shekara 1 ko tarar ₦10,000 ko duka biyun. Tsakanin shekarar 1999 zuwa 2003 akwai jami'an Hisba guda 250. A shekarar 2003 an baiwa hukumar ikon ɗaukan jami'ai 1,000, inda ta ɗauki 700, wanda daga cikinsu maza 600 ne da mata 100 a matakin jiha. Tsawon wata guda jami'an Hisba 251 suka shafe suna samun horo na musamman domin su samu damar yin aiki yadda ya kamata kamar yadda dokar ta kafa. Hisba ta yi ƙoƙarin daƙile munanan ɗabi'un da suka saɓawa addinin Musulunci kamar shaye-shaye, alfasha, safarar miyagun ƙwayoyi, caca da karuwanci, waɗanda suke da alaƙa da yawaitar miyagun laifuka a cikin birnin Kano. Hukumar Hisba ta tallafa wa jami'an tsaro wajen daƙile gungun masu aikata laifukan fyaɗe, fashi da makami, siyarwa da shan miyagun ƙwayoyi da cin zarafi.